خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين.
Lokacin da yake yin sujada, kala sai Ubangiji ya ce da shi, ma mana aka Allah tasjuda, me ya hana ka ƙi yin sujada? Waɗansu malamai suka ce la ɗin da ke cikin nan za'ida ce. Hujjarsu ta cewa la za'ida ce a nan gurin, suka ce in mun ɗauke ta akan haka sai zancen ya zanto baya da ma'ana, ko ma'anar da ba ita ake so a isarwa mai saurare ba. Ma mana aka, me ya hana ka, Allah ta sujuda, kada ka yi sujada, me ya hana ka kada ka yi sujada? Wato sai zanto kenan abin da ake so ka ƙi yin sujada, to me ya hana ka yi sujada? Ma'ana kaga ma'ana ba ita ake nufi ba. Da haka kenan ma mana aka an tasjuda, me ya hana yin sujada, me ya hana ka sujada, me ya hana ka kar ka yi sujada, me ya hana ka ka ƙi sujada? Wai so nake in fito da abin da Hausa, ka san Larabci yana da wahalar fitowa cikin Hausa, ina fatan kun fahimta. In dai kusanto da ma'anar, Larabci yana da mu'jiza matuƙa ƙwarai da gaske. A taƙaice dai a nan gurin in an ɗauki la da ma'anarta ta hakika, to zai iya yiwuwa ya zanto cewa ba haka ake nufi ba. Don haka idan kun ɗauki cikin suratu Sad ko cikin suratu Dawud, Ubangiji ta'ala ce ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, kaga la din ba a sa ta ba. Ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, ma'ana kaga a can an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, a can gurin ba a sa la din ba. Dan haka suka ce a nan gurin wato la ɗin nan za'ida ce, dan akan kawo la a cikin harshen Larabci ba dan ta nuna korewa ba, a'a, li tawkidil ma'ana, dan ta karfafi ma'ana. Kamar yadda wani ke cewa ma kana yarda rasulullahi fi'luhum, ko ma kana yarda rasulullahi fi'luhum wal atyabani Abubakarin wala Umaru. Kaga Abubakarin wa Umaru ne, kaga la ɗin nan ai za'ida ce. Tazakkartu Laila fa ataradni sababatun wa kada samimul qalbi la yataqatta'u. Kaga kada samimul qalbi yataqatta'u ne, amma sai ce kada samimul qalbi la yataqatta'u, la ɗin nan za'ida ce. Kamar kuma yadda muka karanta lokacin da muka karanta cikin suratul An'am, wato ainihin wa ma yus'irukum annaha idza ja'at la yu'minun, ma'ana annaha idza ja'at yu'minuna kenan. Qala ma mana'aka alla tasjuda idza amartuk, me ya hana ka yi sujada lokacin da na umarce ka? Qala sai Iblis ya ce ana khairun minhu, aini na fi shi falala. Khalaqatani min narin, ka halicce ni daga wuta, wa khalaqatahu min tin, shi ko ka halicce shi daga yumbu ko turbaya. Qala sai Ubangiji ya ce da shi fahabit minha, sauka daga cikin aljanna, fita daga cikin aljanna, saboda wannan kalma taka ta kazanta ta girman kai, da'awar fifiko akan Annabi Adam bayan ko baka da fifiko. Kallon sinadarin halittar ka shine wuta, ka fifita kanka da shi akan sinadarin halittar Annabi Adam shine kasa. Waye nuna maka cewa wannan sinadarin halittar ya fi wancan? Yanzu dan Allah, da ƙasa da wuta wanne ne ya fi fifiko a hankalta ma idan mutum ya ɗauka? Ita fa wuta aikinta ta ƙona ko ta hallaka, ƙasa aikinta ta samar. Ina fata an fahimta. Wato ita wuta cinyewa take yi, ƙonewa take yi, amma ita ƙasa ko me take yi? Rayarwa take yi. A kanta ake kafa masana'antu, ita take fitar da tsirrai, a kanta ake yin shuka, a kanta ake yin dashe, ita take riƙe da ruwa idan ya sauka daga sama. Kaga kenan ta wannan fuskar ma idan mun kalla, fifikon ƙasa ya fi fifikon mai wuta. Sannan kuma kaddara ma a je ɗin haka ne, wuta ce take da fifiko a kan ƙasa. Kawai dan abu asalinsa yana da kyau sai ya zanto ƙarshensa ma kuma ya yi kyau. Asalinsa ya iya yin kyau, ƙarshe kuma ya yi mai Ya kasance bai kyau ba. Ya iya ga wani mutum asalinsa in ka bi diddiginsa gidansu ba su da asali, amma kuma shi yana da falala, yana da daraja. Ga wani mutum asalinsa in ka bi asalinsa gidansu suna da kima, suna da daraja, amma kuma shi ya zanto wulakantacce, baya da kima, baya da daraja. Ba haka ba ne ba? Yanzu idan ka ɗauki Khalid ibn al-Walid, wani ne cikin tarihin musulunci bai san Khalid ibn al-Walid ba? Amma idan ka bi tarihinsa, mahaifinsa al-Walid ibn al-Mughira ɗaya daga cikin sanadid Quraysh ne, manyan tawaghid, manyan dagutai a Makka. Amma kuma gashi ɗansa Khalid ibn al-Walid ɗaya daga cikin manyan barade na musulunci wanda suka zana tarihin musulunci da jinin jikinsu. Kaga ya samu falala, kasancewar mahaifinsa ba musulmi ba bai rage masa daraja a wajen Allah subhanahu wataala ba. A ce asali na cewa ka fito daga waje kaza ba ya da tasiri wajen makomarka, sai kai a karan kanka yaya ka zama. Da haka kai Iblis a karan kanka yaya kake? Kaddara asalin sinadarin halittarka mai kyau ne, to kai din yaya kake? Kaga wannan wani abu ne kuma daban. Shine abin da malamai suka ce da wannan ma kawai a iya wa Iblis raddi in yana ji ya ji. Qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Qala Ubangiji ya ce fahbit minha, sauka daga cikin aljanna. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha, bai dace ba gare ka kace zaka yi girman kai a cikin ta. Fakhruj, fita, innaka min as-sagirin, lalle kai kana cikin kaskantattu. Wato kenan abin da ya haifar masa da a kore shi daga cikin aljanna girman kai. Ma yakunu laka an tatakabbar fiha, bai dace ba ka yi girman kai a cikin ta. Wato sai zanto wannan izina ce ake bayarwa, duk mai girman kai to fa aljanna ba gidansu ba ne ba. In har mutum yana so ya shiga aljanna to sai ya cire girman kai ya ajiye gefe guda, dan aljanna ba gida ne na masu girman kai ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ba yanda za a yi mutum ya shiga aljanna matuƙar a cikin zuciyarsa akwai ƙwayar zarra na girman kai. Sai wani sahabi ya ce shi mun shiga uku ya Rasulullah, domin kowane ɗaya daga cikin mu yana son ya sa riga mai kyau, takalmi mai kyau, tufafi masu kyau. Sai manzo Allah ce wannan ba shine girman kai ba, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Ubangiji ta'ala mai tsafta ne yana son tsafta, Ubangiji mai kwalliya ne yana son kwalliya, subhanahu wa ta'ala. Dan bawa yayi kwalliya wannan ba shine girman kai ba. Abinda ake kira da girman kai, alkibru shine batrul haqqi wa gamtun nas. Gaskiya ta zo gashi ta bayyana a fili amma mutum ya kita, sannan kuma raina mutane. Ashe girman kai iri biyu ne, akwai babban girman kai da zai iya fitar da mutum daga cikin musulunci, akwai karamin girman kai wanda babban sabo ne, mutum ba kafirta yayi ba amma yayi sabo. Duk wanda yake girman kai tsakanin shi da Allah, a ce Allah ya ce kaza, ya ce ni na fi ƙarfin in bi wannan ayar, manzo Allah ya ce kaza, a'a wannan dai ta shafi wadansu amma ban da mu, wannan kafirci kenan. Don girman kai ne tsakanin shi da wa? Tsakanin shi da Allah mahaliccinsa, girman kai ne tsakanin shi da manzon Allah, wannan fita daga musulunci kenan. Amma wanda yake wa mutane kallon raini, wanda yake wa mutane kallon hadarin kaji, wanda yake wa mutane kallon bi'ahu, to wannan abin da yake kabira ce min al-kaba'ir, laifi ne cikin manyan laifuka, amma baka cewa ya fita daga cikin addinin musulunci. Ashe akwai girman kai tsakanin bawa da mahaliccinsa, akwai girman kai tsakanin mutum da sauran mutane yan uwansa. Na farko abu ne da yake da hatsari dan yana koran mutum daga cikin musulunci, amma na biyu baya fitar da mutum daga cikin musulunci. Shi yasa aka ce batrul haqi na farkon kenan, na biyun kuma shine mai ghamtun na raina mutane, amma dai laifi ne kuma zunubi ne ko shakka babu. Ma yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka min as-sagirin. Qala sai Iblis ce anzirni ila yawmi ba'thu, kai mun jinkiri ya zuwa ga ranan da za a tayar da mutane. Qala sai Allah ya ce da shi innaka minal munzirin, lalle kai kana cikin waɗanda za a yi wa jinkiri, ma'ana za a baka tsawon rai ba za a karɓi ranka ba. A nan gurin haka Allah ce za a yi maka jinkiri, za a jinkirta maka ba za a karɓi ranka ba, amma bai faɗi ba zuwa yaushe. A wani wurin ya faɗa ila yawmil waqtil ma'lum, ya zuwa wani lokaci sananne, ya zuwa ga wani yini na lokaci sananne. Shine sai malamai suka yi saɓani akan wannan lokaci sananne. Waɗansu malamai suka ce shine ya zuwa lokacin da za a yi busar farko, busar da kowa zai mutu. Wa nufika fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ard illa man sha Allah. Ranar da za a yi busa ta farko wadda dukkan wanda ke ƙasa da wanda ke sama za su mutu sai wanda Allah ya so. Thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Sannan ay busa ta biyu wadda kuma kowa zai tashi. Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha. To wannan busa da za a yi ta farko shine ila yawmil waqtil ma'lum. Da.
Da an yi wannan busar shi ma a wannan lokacin zai mutu. Haka waɗansu malamai suka ce, dan ya ce ai masa jinkiri ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa ga wani lokaci sananne. To shine lokacin da za a yi busar da kowa zai mutu, sai waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara ba za su mutu ba, su ne kawai ba za su mutu ba.